Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau zan koya muku yadda za ku transfer na tsohon chatting ɗinku daga tsohon waya zuwa sabuwa. Misali, a ce kai ne haka kake aiki da wayar ka haka, kamar ta daɗe a hannunka, kake so zaka canji, zaka canza wata. To wasu mutanen saboda chatting ɗin da suke da shi a cikin wayar ne yasa ba sa so za su canza. Wani ma yana son canza waya, to amma saboda ba su a asara chatting ɗinsa, sai dai ya haƙura. To insha Allah a cikin darasin namu zan koya muku yadda zaka ɗauki chatting ɗinka na WhatsApp daga tsohon waya zuwa sabuwa ba tare da ka rasa wani abu ba. Amma da Allah ina so idan waya ne farkon zan kuna channel na ku taɓa ta ba sai yau, da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙararrawar sanarwa tunda za ta da abin da ɗora zai sami sa zuwa gare ka. Idan kana cikin channel ɗin, da Allah ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, hakan zai sa in ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wani hanyoyi zaka bi idan kana saka wannan aiki? Farkon abin da zaka yi shine zaka buɗe menu ɗin wayarka kamar haka. Wannan shine menu ɗinka. Bacin ka buɗe menu, ga wajen da aka rubuta WhatsApp. Dama shine WhatsApp ɗinka da kake so zaka ɗebe shi chatting ɗin naka kenan. Sai ka buɗe shi kamar haka. Duk da kasancewa wannan ƙaramin WhatsApp ɗina da nake aiki da shi, to amma dama na buɗe shi ne musamman saboda na koyar da ku wannan abu. Saboda na ga tambaya ta yawa ne game da wannan abin, sa shi zan buɗe WhatsApp na musamman, tunda ni ban da ra'ayin canza nawa, ban da ra'ayin canza waya yanzu, to amma yasa na buɗe WhatsApp na musamman saboda wannan koya muku. To wani hanyoyi zaka bi ka dawo da shi wannan chatting naka? Kamar da kuke kallo, yadda wannan ƙaramin wannan WhatsApp ne daga handa ba sako ne da yawa a ciki ba. Gashi nan kuna kallo sashen ɗin guda uku ne. To ko da sakonnin ka sun kai guda 1000, inda ka bi wannan hanyoyin da zan koya maka, insha Allah ba ka rasa ko da guda ɗaya ba. Kun ga gashi nan dai kuna kallo, gashi nan waye makashin su suka turo min, da kuma wani gashi ya yi min sallama, ga kuma wannan shi ma wani ya ce da ni ya hutu da sauransu. To wani hanyoyi zaka bi ka dawo da shi wannan chatin naka kenan bacin ka canza waya? To ka kaddara yanzu wannan ita ce tsohuwar wayar kai, wannan ita ce wayar da kake chatting da ita, ita ce tsohuwar da kake so zaka ɗebe sakonnin a ciki kenan. Ana so wannan da muke ake ita ta zama ita ce tsohuwar wayar taka. Ka buɗe WhatsApp ɗinka kenan. To hanyoyin da zaka bi ka tura sakonnin naka zuwa ga wancan sabuwar shine zaka zo wani guga, gashi nan kuna kallon sa, ga wasu dunguna kuna kallo guda uku a tsaye, sai ka taba su kamar haka. Bacin ka taba su, ga wani guda aka sa settings, wannan gun da kuke kallon arrow ina kansa, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ya buɗe maka, kun ga yanzu ga sunan account ina fito, Muhammad Sabi Yakub ko. To sai ka sako ƙasa a hankali, ga wani guda aka ce wannan chat, suna kallon sa, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba chat, ga wani guda aka ce da kai chat back up, nan gurin da kuke kallon arrow ina kansa, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, yanzu gashi sun ce da ku, kuna kallo ko, sun ce da ku back up, kuna kallo. To a nan gurin idan kana so shi, idan kana da bidiyoyi da yawa kana so su ma kuma baka so ka rasa su, wannan gurin da aka ce da kai include videos, kuna kallo ko, sai ka taba, sai ka kunna shi. Idan kana so shi back up da zaka yi har bidiyon ka ya kai maka su kenan. Misali sai ka kunna shi kamar haka. To amma ni bana so yanzu in ɗebe, duk da kasance maka shi ne ba da bidiyo ko dai, kun ga ce 0 kilobyte. Inda a ce akwai bidiyo a ciki, to in ka kunna shi zai ga maka cewa bidiyon ka megabyte 300 ne ko megabyte 500 ko kuma 1 gigabyte ne ko kuma megabyte 100 da sauransu dai. To in kana so ka ɗebe har da videos, sai ka zo kunna nan gurin. Idan kuma baka so, in kuma so kake ka ɗebe iya chatting kawai banda bidiyo, to kawai sai ka zo nan da aka ce da kai backup ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Kun ga ce da ku backup plus. Kun ga yanzu dai da ya muku haka ɗin nan, alamun na cewa shi ya gama wannan backup ɗin kenan. Inda a ce sakonnin suna da yawa, za ka ga ya jima ina yin wannan backup din. Inda a ce sakonnin suna da yawa, to ba zai yi su cikin ɗan sankuna kamar haka ba. Za ka ga wani ya ɗauka minti 1 haka zuwa minti 2. To amma saboda sakonnin na ba su da yawa, yasa za ka ga har ya gama. To yanzu mun riga mun gama yin backup a cikin wannan wayar. Wani hanyoyi za mu bi mu dawo da shi a cikin waccan wayar? Kamar da nake gaya muku, za mu je cikin waccan wayar za mu yi aiki. Yanzu mun gama da wannan fuskar wayar kamar da kuke kallo, za mu aje ta gefe ɗaya, za mu koma cikin ita waccan wayar mu koya muku aikin ku ga inda za ku yi. To hanyoyin da za ka bi shine za ka je ka shiga menu kamar haka. Bacin ka shiga menu, sai ka sauka ƙasa a hankali, ga wani guda ka sa Xender, sai ka shiga Xender kamar haka. To bacin Xender ta buɗe maka, kun ga Xender ta kamo home screen ɗinta kamar haka. To sai ka je ita ma cikin waccan kamar yadda kuke gani, ita ma wannan ita ma tsohuwar wayar, gashi ita ma mun buɗe Xender a cikin ta. To wani hanyoyi zaka bi domin ka yi wannan aiki kenan? Sai ka zo ita cikin wannan ita tsohuwar wayar, sai ka taɓa wannan gurin, sai ka taɓa send a cikin tsohuwar kenan. Bacin ka taɓa shi, kun ga alamun na QR code ya fito. Sai ka zo ita kuma sai ka ce ita kuma sai ka ce receive a nan gurin, sai ka receive ka karɓa a nan. Kun ga yanzu gashi ta nemo sunan wayata, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ta kamo, sai ka haɗa QR ɗin nasu kamar haka, kai scanning. To kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce tsohuwar ta kenan. Wannan ita ce tsohuwar ta. To wani mataki za ka ɗauka idan kana so ka da shi wannan WhatsApp ɗin kenan?
Sai ka to a hankali, ga wani folder nan an ce da ku history, na an ce download, na an ce application, na an ce photo da sauransu. Sai ka taba zuwa gaba, ka sake taba ga gun da aka ce da kai file ɗin nan, files ɗin nan kamar haka. To kun ga shi yanzu tsohon chatting ɗina na WhatsApp akan phone storage yake. Ina ga muku ita tsohon waya ta ce wannan, a cikin tsohon waya ta yanzu nake so zan tura abin zuwa ga sabon waya ta kenan, kamar da kuke kallo. To sai ka zo nan gurin da tace da kai phone storage ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, sai ka sako ƙasa a hankali, ka sako ƙasa a hankali, ka sauka a hankali. Ga wata folder da tace da kai WhatsApp ɗin nan, wannan ita ce folder ta WhatsApp. Sai ka mata kama tick, ka taba mata alama gudu a nan gurin. Folder zaka taba gabaki ɗaya, ba wani abu, sunan folder zaka taba gabaki ɗaya, sai ka taba sending ɗin nan kamar haka. Idan kun kula yanzu shi wannan shi application ɗin na WhatsApp kenan ya tafi zuwa ita wacan sabon waya kenan. Application ɗin mu ya tafi zuwa ga wannan sabon waya kenan. Sai mu taɓa kama wannan receive kamar kun ga yanzu application ɗin mu yanzu ne ita ce sabon wayar mu, gashi mun dawo cikin ta. Kun ga yanzu WhatsApp ɗin mu ya shigo kenan. To wani hanyoyi zaka bi domin ka dawo da shi wannan? Kun ga yanzu misali WhatsApp ne wannan folder tamu, backup ɗin mu ya gama shigowa cikin wannan wayar. To sai ka koma free kamar haka. Bacin ka koma free, ga wani wannan ɓangaren menu, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba ɓangaren menu, sai ka shiga file manager ɗin wayarka kamar haka. Bacin ka shiga, sai ka shiga folder Xender a cikin wannan sabon waya kenan. Kun ga alamu ne cewa an turo maka da shi wancan WhatsApp naka cikin wannan Xender ɗin taka. Sai ka buɗe Xender ɗin kamar haka. Sai ka shiga ɓangaren folder a cikin Xender ɗin, sai ka shiga ɓangaren folder, ga wani guda aka ce da kai WhatsApp. Kun ga wannan shine WhatsApp ɗin mu kenan wanda aka turo mana. Sai mu taɓa shi kamar haka, danne shi kamar haka. Bacin ka danne shi, to zai baka wannan zaɓuka. Ga wani gun da ya ce da kai wannan copy ne, nan gurin kuma gun da ya ce da kai move ne. Sai ka taɓa wannan gurin move ɗin kamar haka, ka taɓa shi. To wannan ya kaka kan ɓangaren storage ɗinka kenan. Sai ka taɓa kalmar move ɗin kamar haka. Kun ga yanzu folder ta ɓace daga nan gurin kenan. Folder ta ɓace daga inda aka ɗauko ta WhatsApp ɗin kenan. Sai ka koma baya kamar haka. Idan kun lura, za ku ga WhatsApp ɗin yanzu ya dawo kan asalin wayar kenan. Ya dawo kan asalin wayar kenan. Asalinta ya dawo ɓangaren home ɗinta kenan.
Da yake file manager kala-kala ne, za ku ga wani file manager ɗin yana da wahalar sha'ani. Kun ga na jarraba muku a wani file manager ɗin, kun ga yadda ake yi. To za mu ji ga file manager na biyu, saboda idan wayar ku file manager ɗinta ba irin wancan na farko ba ne, idan wayar na biyu ɗin ne, sai ku jarraba wannan. Don haka yanzu wannan shine file manager ɗin mu na biyu. Za mu buɗe shi kamar haka. Bacin ka buɗe shi kamar haka, misali kaga wannan shine home ɗinsa da turo maka kenan. To sai ka zo ka buɗe main storage ɗinsa. Haka ya ce da kai SD card, to da ni ba ta babu memory akai, yasa ba ya nuna ba. Sai ka buɗe main page ɗin kamar haka. Bacin ka buɗe shi, sai ka sako ƙasa a hankali, ka sako ƙasa a hankali. Ga wata folder da aka ce da kai Xender, kuna kallo, sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa folder ɗin Xender, ga wanda ce da kai folder kamar da muka shiga wancan, sai ka buɗe kamar haka. To wajen ɗaukewar, ku kula, wani file manager ɗin kamar da muka yi na wancan farko, shi ma danne shi wannan zaka kamar haka. Bacin ka danne shi, kun ga shi wancan yayi wasu alamomi daban a nan gun. To shi yanzu wannan gashi ya ba da copy a nan, nan gun ya ba da quote. To shi in a irin wannan file manager ɗin ne a wayarka, to wannan wata almakashin shi zaka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa almakashin, sai ka taɓa kan wannan home ɗin kenan kamar haka. To kun ga tambaye ka main page kenan, kan storage na wayarka kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, to ga wata alama mai kamar akwatin nan, ya ce da kai paste ɗin nan, nan gun ya ce da kai paste, sai ka taɓa shi kamar haka. To kun ga da ba folder WhatsApp, amma kun ga gashi ta zo. To idan wani file manager ɗin ko ba irin wannan ba ne fa, za mu je mu kuma koya muku a wani file manager ɗin na gaba.
To idan ka jarraba, idan wannan file manager ɗin naka ba irin wannan ba ne, to wannan file manager ɗin da zan buɗe muku na yanzu shine mafi yawanci masu Tecno, masu Infinix. Wannan file manager ɗin ya fi kowane file manager muhimmanci a cikin file manager ɗin da ake, kuma kowace waya ta fi zuwa da shi. Shine sanannen file manager wanda kowa ya fi sanin sa. Zai wahala ka nuna mutum file manager a Android ya ce bai san wannan file manager ɗin ba. Shine kamar haka kuke kallon sa. Idan ka buɗe shi, kun ga zai turo muku fuskoki irin wannan. Shine akan Infinix, shine akan mafi yawancin Tecno da ake yi, su Huawei da sauransu. Dukkan wannan file manager ɗin ya fi aiki akan irin wannan ne yanzu. Duk wanda ka duba, mafi yawanci irin wannan file manager ɗin shine akan ta. To sai ka buɗe kan phone storage ɗin kamar haka. Misali, sai ka tafi zuwa ƙasa. Kun ga a yanzu kamar yadda shi ma muka buɗe a nan gurin, za ku ga ba folder ta WhatsApp. Akwai foldoji da yawa amma ba ta WhatsApp. To suka zo tunda ta cikin Xender ka buɗe, ka turo shi wannan WhatsApp ɗin kenan, sai ka buɗe Xender ɗin kamar haka. Bacin ka buɗe Xender, ga wani gurin tace da kai folder, sai ka buɗe folder kamar haka. To ga folder WhatsApp da ka turo ta cikin Xender ɗinka kenan, sai ka danne ta kamar haka. Bacin ka danne ta, ga wani almakashi da aka ce wannan ita da kai quote ɗin nan, gashi nan kuna kallon sa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, kun ga kawo compound storage kenan.
To sai ka taɓa kan phone storage ɗinka. Idan akwai memory akai, ba akan memory zaka sa ba, akan phone storage ɗinka aka buɗe, sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka taɓa, ga wani ce da kai paste, sai ka yi haka, sai ka taɓa shi kamar haka. To sai ka sauka zuwa ƙasa a hankali. Kun ga ɗazu ai da ba folder WhatsApp, sai dai folder Xender kaɗai. To yanzu ga WhatsApp ɗinka zo nan gurin. To don haka yanzu za mu je mu yi aikin gadan-gadan inda za mu dawo da shi wannan tsohon chat namu kenan.
Yanzu WhatsApp ɗinmu ya gama shigowa. Wani hanyoyi za mu bi domin mu dawo da chatting ɗinmu? Sai ka koma free kamar haka. To sai ka buɗe Play Store kamar haka. Bacin ka buɗe Play Store, sai ka search na WhatsApp kamar haka, ka rubuta WhatsApp. To gashi nan ma ya rubuta mana, ba mai zama wahalar rubuta ba, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, gashi nan WhatsApp Messenger ya zo. To dama ni ban yi install ɗinsa akan wayata ba saboda kada in je in koyar da ku ga kamar ba ni koyar da ku ba. Zan taɓa kama install a gaban ku yanzu ku gani. Sai ka taɓa install kamar haka. Bacin ka taɓa shi, gashi nan yana pending, sai ka jira ya yi installing zuwa kan wayarka. Yawwa, to yanzu alhamdulillah rabbil alamin, WhatsApp ɗin ya gama installing. Sai ka taɓa home kamar haka. Bacin ka taɓa home, ka da gida. To yanzu kun ga yanzu gashi WhatsApp ɗin mu ya zo kan fuskar waya kenan. To ya za ka yi ka dawo da wannan chat ɗin naka? Sai ka buɗe WhatsApp ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe shi, sai ka bar shi ya searching. Bayan ya gama searching, ga wani gudu da kai "I agree and continue" ɗin nan, "Agree and continue" ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to a nan ya tambaye ka, ya ce "WhatsApp will send a message SMS to verify your phone number." Kun ga misali yana neman cewa kamar ya ce da kai "What's my number?" Haka ya tambaye ka me lambar wayarka, sai ka sa lambar wayarka. Kamar yadda kuke kallo, na gama sa lamba ta, sai mu sa nan gun da aka ce next ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa next, ga ya ce da kai "We will be verifying the phone number." Kun ga ya ga maka haka ko? To sai ka ce okay kamar haka. Bacin ka taɓa, to za mu jira saƙo yanzu za ku je shigo cikin wayata. To kun ji saƙon ya shigo. To bacin saƙon ya shigo, sun turo mana da confirmation code ɗinmu, sai mu sa shi kamar haka, kamar yadda suka faɗa. Za ku ga ina ɓoyewa ne saboda tsaro. Bacin ka sa gwamnati da continue ɗin nan, sai ka taɓa continue kamar haka. Bacin ka taɓa continue, sai ka ce da shi allow ɗin nan, ka sake ce da shi allow. Kun ga yanzu gashi nan ya gaya muku "Backup found." Kuna kallo ko? Yanzu ya ce da minti 11 da suka wuce baya mun yi backup. To yanzu gashi ya tambayar ka "Restore your message and the media from your phone's internal storage. If you don't restore now, you won't be able to restore later." Kun gani ya gaya muku, yana gaya muku cewa ka dawo da sakonninka, misali na wancan tsohon lambar da wayar da kai ake take nan. Idan baka dawo da shi yanzu ba, to zuwa gaba ka dawo da shi, baka da ka dawo da wannan abun. To tunda muna so da mu restore din saƙon namu, sai mu taba kamar haka, mu ce restore, sai mu taba. Kun ga gashi na yanzu ina zuƙo daga tsohon wayar zuwa wannan sabuwar kenan. Kun gani ko? Da sakonnin suna da yawa, za ku ga zai zuƙo su da yawa. To kun ga ina da saƙonni guda 186. Kun gani yanzu gashi na ce da ku ya da su. Sai ka taba wannan gun da aka ce da kai next, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, gashi na ce da kai "Type your name here." Gashi na ya gaya maka, sai ka sa sunanka kamar inda sunan naka yake a jikin wancan tsohon WhatsApp naka kenan. Zan sa suna kamar haka. Bacin ka gama sa, sai ka taɓa wannan gurin da ya ce da kai next, sai ka taɓa shi kamar haka. To kun gani ko? Bacin ya turo ka nan gurin, sai ka ce da shi, ya tambaye ka ɗin nan "Back up your message and the media." Kuna kallo ko? Sai ka taɓa wannan never ɗin kawai, ka taɓa shi. A nan gurin ya tambaye ka ne duk lokacin da shi zai dinga maka automatic backup a nan gurin kenan. Yanda za a ce ko da wani ya sace ka zuwa gaba, to ka shigar da wani email address naka wanda za a ce duk lokacin da kai chatting zai dinga tara maka a ciki. Misali idan kana so ka dinga tara chatting ɗin kwana ɗaya, sai ka taɓa nan gurin. In sati kake so ka dinga tara, sai ka taɓa weekly. In kuma na wata ne, sai ka taɓa wannan monthly inda ya faɗa maka. To amma saboda ni ba na buƙata yi min ta nan ɗin, sai da shi ne ba.
Ba su na taɓa never, sai ka zo don gunda da kai done ɗin nan, sai ka taɓa kamar haka. Kun ga yanzu gashi nan, za ku ga sakonnin mu na ɗazu ga sunan kamar da na gaya muku, suna nan babu inda suka je. Kun gani ko? Wannan shine saƙon da muka bari na ɗazu, kuma ga sunan babu inda suka je, suna nan. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka dawo da tsohon wannan chatin ɗinka daga tsohon wayarka zuwa ga sabuwa. Da Allah ina so idan wannan darasi ya maka daɗi, da Allah ka danna mu alamar like, sannan idan baka cikin channel ɗina, da Allah ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa ta yadda za ta duk abin da muka ɗora zai same shi zuwa gare ka. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.